Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Munira da Yusuf suke tattaunawa akan yadda za su kuma yi da cikin da ta kuma samu. Inda a cewarsa yake cewa ciki yana lalata karatu, har ma mutum ya samu carry over, ƙarshe ya ajiye karatun nasa. Kallon ta girgiza kai ta ce, "Lovely, ban san menene matsalar ka da ɗaukar ciki na ba. Dan Allah bana so wannan abin ya zamar mana matsala ni da kai a cikin aurenmu. Ba ni da wani buri da wuce na zama uwa. Wasu neman 'ya'yan suke, Allah bai ba su ba, sai ni ya bani na dinka zubarwa. I can't abort my baby again. Ni ce da zan sha wahalar. To na yarda na ɗauki wahalar. Menene amfani na a duniyar dama banda na bauta wa Allah na na bika sannan na zama uwa, okay?" Ya furta tare da tashi. Kallon shi ta yi ta ce, "Lovely, magana fa miki, ina zaka je?" Bai amsa mata ba ya fice. Cikin ɗaga murya ita ce, "You can't walk out on me like that." Dafe kanta ta yi tana tunanin menene matsalar Yusuf da haihuwa. Ita ce za ta sha duk wahalar da ake sha, ko san da yake mata ne baya so ta sha wahala? Tunda Yusuf ya fita bai dawo ba har 8 na dare. Ta yi kiransa har ta kira shi har ta gaji. Ta masa text ba adadi, ya fi a ƙirga, amma baya ba ta amsa. Zama ta yi ta kafa dandalin kuka tana tunanin menene laifinta da Yusuf zai mata haka wannan hukuncin a faɗarsu na farko. Sai ƙarfe 10:30 ya shigo gidan. Ajiyar zuciya Munira ta sauke tare da nufarsa domin ta yi hugging nasa. Ya ɗaga mata hannu, jikinta ya yi bala'in sanyi, ta bi shi a baya har bedroom ɗinsu. Tana zaune ya shiga ya yi wanka, ya fito ya saka kayan baccinsa ya kwanta ba tare da ya kula ta ba. Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Lovely, akan wannan ƙaramin magana ka fita baka dawo ba sai yanzu? Idan na maka laifi kamata yayi ka zauna mu fahimci juna, ba wai ka fita, ba wai ka fita ba. Ina ka je ma?" Juyowa ya kalle ta ya ce, "Kin ga magana ɗaya ce zan yi. I'm not ready for kids yet, domin ni ba za ki fara tara min kayan ƙazanta a gida ba. Menene a haihuwar banda ƙazanta? Yaro yayi ta fitsari da kashi anyhow anywhere. Kukan yara is so annoying da ba zan iya rayuwa da yaro a wuri ɗaya ba. Kin gane ko? Zaɓi ya rage naki, ko ki yarda ki abortion wannan cikin sannan ki fara shan maganin hana haihuwa, ko kuma." Kuka take ta ce, "Ko kuma me, Lovely? Ka faɗa mana me zaka min idan na ki amincewa? Tunda ba juya ka aura ba, ka sani dole ne ka yi tolerating yara a gidanka, kuma ba zan zubar da cikin nan ba idan kai baka so, ni ina son abuna." Tsaki ya ja ya tashi ya fita ya barta a ɗakin. Ɓacin ran da take ciki ya sa bata bi shi ba, ta zauna kan gadon tana share kwalla. Tana jin labarin maza marasa son haihuwa, amma bata taɓa tunanin Yusuf will be like that ba. Ranar ko duba Hajara bata yi ba, saka kayan baccinta ta ta kwanta, zuciyarta na bata assurance na cewa Yusuf ba zai iya daurewa rashin ta ba, da kansa zai dawo ɗakinta. Yusuf kuwa falo ya zauna ya kunna TV, ransa a dagule yana tunanin sauyin da Munira ta yi a wannan ƙanƙanin lokaci, yadda ta bijirewa iyayenta ta aure shi despite halayensa da aka faɗa mata. Bai yi tunanin duk buƙatar da ya zo da ita za ta mishi musu ba. Ya yi tunanin soyayyar da take mishi ta fi haka. Shi sam tsarinsa babu haihuwa. Wannan ne ma ya sa aure baya gabansa har sai da ya haɗu da ita. Da tunanin yadda zai bullo mata ya ci gaba da kallon TV ɗinsa. Yawo yake channels daban-daban, bai samu fim ɗin da ya kwanta mishi a rai ba. Wayarsa ya ciro ya shiga website ɗin da ya saba kallon fina-finan da ransa yake so, ya fara kallon wani sabon fim. Daga sunan fim ɗin zaka san ba za a aikata abin kirki cikinsa ba. Ya shagaltu da kallon fim ɗin ya ji ihu daga bayansa. A firgice ya juya ya ga Hajara tsaye a ƙofar ɗakinta tana shirin kwala wani ihu. Cikin sauri ya je ya riƙe ta tare da rufe mata baki har Munira ta jiyo, ya ce, "Ke, ni ne, yi shiru, kar ki tashi Munira a bacci." Duk da ta fahimci shi ɗin ne, amma hakan bai hana a jikinta rawa cikin tsoro ba, domin ta fito shan ruwa ne, ba ta yi tunanin za ta samu mutum a wurin ba, gashi fitila a kashe. Sakin ta yi tare da juyowa ya kalle ta da kyau. Sanye take da rigar bacci doguwa wadda ta tsaya ƙaurinta, kanta yana rufe da hula, hannunta sanye a ƙirjinta, domin wannan ne first time da Yusuf ya ganta a haka. Ganin yadda ya ƙura mata ido ya sa ta ce, "Ruwa na fito sha, ban san kana nan ba, ka yi haƙuri, bari na sha na shiga ban ɗaki." "No, it is alright, mu je ki sha," ya furta tare da kama hannunta suka nufi kicin. Bai kunna haske ba, hakan ya sa ta dinka ƙoƙarin kaucewa kar ya bige da wani abun. Shi kuma yana amfani da wannan damar yana sake janyo ta jikinsa. Hakan baya mata daɗi, sai dai bata da damar ce mishi ya bari kan ransa soso. Sai da suka je kicin sannan ya kunna fitila ya tsaya daga bayanta. Sink ta nufa tana ɗarɗar ta ɗebi ruwan ta sha. Hannunta na rawa, shi kuwa Yusuf yana tsaye ya ƙorawa bayanta idanu. Har vest da panties ɗin da ke jikinta duk sun bayyana kasancewa rigar ba ta da kauri. Zuciyarsa ke fasalta mishi abubuwa da dama wanda matuƙar bai yi da gaske ba, ba zai iya kauce sharrin kansa da kansa ba, domin ba za a kira shi sharrin shaiɗan ba. Ko da ta juyo ma bai fasa kallonta ba, ƙurawa bayanta ido yayi yana tunanin yadda zai juya ta idan Allah ya taimake shi ya same ta. Hajara kuwa duk ta tsorata da kallon da yake mata, hakan yasa cikin sauri ta bi Gefensa. Amfani yayi da wannan damar ya riko ta zuwa jikinsa ya ce, "Saurin me kike yi haka?" Muryarta na rawa ta ce, "Da ɗaki zani." A hankali ya sake ta ya ce, "To je ki." Bai gama a rufe bakinsa ba ta fice cikin sauri ta koma ɗakinta ta rufe tare da dafe ƙirjinta da take jin tamkar zuciyarta za ta fito. Ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta sake fitowa daga ɗakin da daddare ba. Washe gari tana sallar asuba ta fito ta fara aikinta, tana shara ta ji maganar Yusuf a bayanta. A tsorace ta juyo, sannan ta durƙusa ta gaida shi. Amsawa ya ce, "Har kin fara aiki, Hajara? Sannu da ƙoƙari, ga kuɗin makaranta ko?" 1,000 ya miƙa mata, ta ƙi karɓa ta ce, "Anti tana bani." Murmushi ya ce, "Karki damu, ni da anti ai duk ɗaya ne, karɓi ki ƙara." Karɓa ta yi tare da mishi godiya. Har ya fita ya dawo ya ce, "Karki ce da Munira na baki, kin ji?" Bata amsa mishi ba ya fita. Hajara bata ɓoye wa Munira kuɗin ba gudun kar ta gani a hannunta a samu matsala. Ta nuna mata sannan ta faɗa mata abin da Yusuf ya faɗa. Murmushi Munira ta yi duk da zuciyarta fal take da takaici domin bata san ya fita ba. A ƙa'ida tare suke fita, ya sauke ta ya wuce aikinsa, amma yau kafin ta farka ma ya fice. "Babu komai, ajiye kuɗinki, bana so dai ki kashe ta hanyar sayan abu mara amfani." Miƙa Munira kuɗin Hajara ta ce, "Ki ajiye min anti, sai a ƙara a kuɗin da za a tura wa mamana, ni ba abin da zan yi da shi." Karɓar kuɗin Munira ta yi tana jinjina yadda Hajara ke son mahaifiyarta, duk da har yanzu bata samu zuwa gidansu ba, amma sukan yi waya a wayar Munira. Duk lokacin da aka kira mamanta ba ta da zance sai ya suke ciki, kuɗin da aka tura musu na watan ya ishe su, kunnanta suna ƙannanta suna zuwa makaranta, akwai abin da suke so. Wannan kulawa da Hajara ke nuna wa mahaifiyarta ya sa Munira ke kyautata mata sosai. Ba ta da wani yankakken salary, duk yadda Munira ta ga ya kamata haka take tura mahaifiyar Hajara. Tun bayan maganar su akan cikinta ba su sake wata doguwar magana ba. Yusuf ba zai dawo ba sai dare, idan kuma ta mishi magana ya ce ba shi da lokacinta. Haka da sassafe zai fita. Abin ya dame ta sosai, ta kuma rasa wanda za ta faɗawa ya bata shawara. Sati 2 da faruwar wannan abin Yusuf ya dawo da wuri. Munira bata tashi ta tare shi ba yadda ta saba ba domin ta san ba zai ma kalle ta ba, amma ga mamakinta sai ta ga ya nufo ta. Zama yayi gefenta tare da kissing ɗinta ya ce, "You smell good, my love, shine ko ki taso ki tare ni?" Mamaki ya hana ta amsa mishi. Saukowa yayi ya durƙusa gabanta ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji my queen, na san na miki laifi, amma yanzu na gane kuskure na, na amince ki haifi bebin mu." Cike da farin ciki ta ce, "Da gaske, lovely? Amma na ji daɗi wallahi." "Da gaske mana, na duba na ga cewa ban ɗauko hanyar gaskiya ba shi yasa, amma yanzu na amince duk abin da kike so shi nake so, my life. Shi yasa ma na taho miki da wannan toshiyar baki." Kaza ya buɗe mata gasasshiya da kuma exotic mai sanyi. Buɗe lemon yayi sannan ya ajiye, ya nufi kicin ya ɗauko cups ya zuba musu. Da abinka da mai ciki, nan da nan kwaɗayi yayi kama ta, ta ɗauki cup ɗaya ta shanye. Dariya ya tura mata nashi cup ɗin tare da refilling wanda ta shanye. Suna hirar su kafin Munira ta ankara ta ga ta shanye exotic kwali guda. Ɗaukar kwalin ta yi ta jijjiga ta ji babu komai ta ce, "Lovely, anya lemon na a cike yake kuwa?" Dariya ya ce, "A cike yake mana, ke da bebin mu kun shanye, kin san na mutum biyu kike sha." Ta ji daɗi da ya ambaci bebin su sannan ta ce, "Ya haka ne fa lovely, na ji fa kamar bebin bump ya fara appearing, ko baka ga ciki na ya ɗago ba?" "Na gani," ya faɗa yana kallon ta yana mata wani murmushi da ta kasa fahimtar ma'anarsa. Ɗaukan cup ɗinsa ta yi ta shanye lemon da ke ciki, sai da ta shanye ta ce, "Kash, wallahi na manta da Hajara. Don't worry, na taho mata da wani, na san zaki iya shanye wannan." La Lacasera ya ciro daga ledar gefensa. Munira ta kalla ta ce, "Na yi zaton ma ƙaramin exotic ka kawo mata, wannan ɗin ma da daɗi ai. Kira ta ta karɓa." Kiranta Munira ta yi suka zuba mata kazar sannan ta bata lemon. Godiya ta yi kafin ta tafi. Yusuf ya ce, "Kar ki ce za ki ajiye shi ki je da shi school gobe, ki sha yanzu kin ji?" Amsawa ta yi da to. Bayan ta tafi Munira ta ce, "Banda abinka lovely, menene dan ta ce za ta je da shi school? Ka san duk wani student yana da wannan." "Na sani, kawai mun sha ne, ita ma ta sha, ya kamata ta sha da sanyinsa, an idan tana son na school ai sai na bata kuɗi ta siyi wani." Soya hira suka yi har bacci ya fara ɗaukan Munira. Ta kwanta kan kujerar da suke zaune ta fara baccinta. Ɗaukan ta yayi ya kai ta ɗaki ya rufe sannan ya koma falo. Ɗakin Hajara ya je ya tura ƙofar a hankali ya same ta a gaban takardar nama da suka bata ta yi bacci. Lemon ma ko shanyewa bata yi ba, ga dukkan alamu maganin ya yi saurin ɗaukar ta. Taɓa ta yayi ya ga bata motsa ba tamkar matacciya. Murmushi yayi ya ɗauke ta ya maida ta kan katifarta tare da leaning down toward her. Shafa fuskar ta yayi ya ga bata yi wani motsi ba wanda ya bashi damar aiwatar da abin da ransa ke so. Ilahirin jikinta ya bi ya fara shafawa da hannuwansa. Wannan ya sa ta fara motsi, sai dai bai fasa aikata abin da yake yi ba. Duk da bata cikin hayyacinta, amma kwakwalwarta na gaya mata alamun abin da ke faruwa. Idanunta sun buɗe sai dai gaba ɗaya a juye suke, bata ganin komai sai blue, sai dai tana jin duk abin da ke faruwa da ita. Cikin kasala ta saka hannunta domin ture hannunsa da ke.
Ke sarrafa jikinta, sai dai ta kasa. Already ya biya buƙatarsa da ita, sannan ya goge mata jikinta ya fice cikin sauri. Yana fita ya jiyo muryar Munira tana kwala mishi kira. Yana shiga ɗakin ya ganta durƙushe tana riƙe da cikinta. "Ina ka je, Lovely? Ina ta kiranka." "Ciki na, wayyo Allah Lovely, mutuwa zan yi." Zama yayi gefen ta yana mata sannu tare da tambayar ta ina ke mata ciwo. Bata iya amsa mishi ba saboda tsananin ciwon da take ji wanda ya kasa gane dalilinsa. A daren daga ita har shi basu rintsa ba domin ciwo take sosai. Gumi na bin fuskar ta tace, "Lovely, bebin mu, dan Allah ka kai ni asibiti. Ki bari gari ya waye sai mu je, kin ga nan ba a fitar dare." Kuka take tana riƙe cikinta da take jin tamkar mararta za ta rabu da jikinta. Addu'a take Allah ya sa bebin su ya rayu. She can't afford to lose him or her. Shi kuwa Yusuf tunani yake ko dai ba daidai ya saka mata maganin ba, ko kuma cikin yayi girman da ba zai fita ba ne. Amma ai bata fara laulayi ba, to yaya haka tana ta ciwo amma ciki yayi taurin kai ya ki fita? Yana tunanin yadda za a yi cikinta ya zube, ita kuma tana tunanin yadda za ta yi ya rayu a haka har gari ya waye. Da ƙyar ta samu ta yi sallar asuba a wajen baccin gajiya da ya ɗauke a gurin baccin gajiya ya ɗauke ta. Yusuf na ganin haka ko wanka bai yi ba, ya ɗauki kayansa a hannu ya fice cikin sanda, ya je falo ya zura kayansa ya fita. Sai da ya fita sannan ya mata text cewar an kira shi urgently a office amma zai yi ƙoƙarin dawowa da wuri. Munira ba ta yi baccin minti 15 ba ciwo ya sake farkar da ita. Kiran Yusuf ta yi, ta ji babu alamunsa, sannan ta hau kwalawa Hajara kira domin ji take tamkar mutuwa za ta yi. Ita ma Hajara farka ta yi tamkar wadda ke cikin maye, idanunta sun kasa buɗewa, tana tashi tana faɗuwa. Wani nan nauyin bacci take ji a rayuwarta bata taɓa jin irinsa ba. Ga kanta da take jin tamkar an ɗaura mata buhun shinkafa. Kwanciya ta yi ta riƙe kan nata tana jin tamkar ta rusa ihu, sai dai bata da ƙarfin yin haka. Me ya faru daren jiya? Da yaushe ta yi bacci? Ta yi sallar isha ko bata yi ba? Ta kasa tuna komai a daren jiya. Duk ƙoƙarin da take domin tuna wani abu, sai dai ma ta ji nauyin kanta ya sake ƙaruwa. Ji take tamkar kanta zai fashe, wanda ya saka ta rarrafowa da ƙyar ta isa ƙofar ɗakinta. Kiran da ta ji Munira na mata ne ya saka ta hanzari domin ta je, sai dai tana miƙewa jiri ya kwashe ta ta faɗi a wurin. Haka ta dadda har ta kai ɗakin Munira tare da knocking. Cikin gaggawa Munira ta ce, "Shigo Hajara, ki yi sauri." Tura ƙofar Hajara ta yi, sai jin ta ta yi ta kifa cikin ɗakin. Da ƙyar ta iya furta, "Anti, gani." Murje idanunta sai a hankali ɗakin ya fara bayyana a idonta. Tsananin da Munira ke ciki ya saka bata lura da halin da Hajara ke ciki ba. Cikin kuka ta ce, "Hajara, ɗauki wayata ki kira min Lovely ya zo ya kai ni asibiti." Amsawa Hajara ta yi da to, ta fara lalubar wayar tana tangaɗi. Dan shi ta ji ta taka, ta kalla a tsorace ta ce, "Anti, jini ne nake gani." Munira idanunta a rintse ta ce, "Ki kira min Lovely dan Allah." Zama Hajara ta yi a ƙasa da wayar a hannunta, ta lalubi lambar Yusuf ta kira, bai ɗaga ba. Sake kira ta yi, sai da ta mishi miss call 14 bai amsa ba. Daga ƙarshe ma wayar ta ƙi shiga gaba ɗaya. Munira kuwa ta gama galabaita har ta fara fita hayyacinta, ga bleeding da take, ko magana ta kasa yi, idanunta sai rufewa suke suna buɗewa. Jinkina ta yi jikin gadon, ta gaji da fighting jikinta, da alamu jikin nata na buƙatar hutu. Bata yi wani tunani ba ta lumshe idanunta. Ganin idanun Munira sun rufe yasa hankalin Hajara ya tashi. Jijjiga ta ta ce, "Anti." Bata amsa ba. A tsorace ta fara kiran sunanta cikin ɗaga murya, sai dai san Munira bata ko motsi balle ta amsa. Toilet ta nufa ta ɗebo ruwa ta fara kwarawa Munira, tana kiranta tana kuka. Munira ta fi minti 10 a haka sannan ta farfaɗo. Farkawarta da sabon ciwo ta farka, sai dai bai kai wancan ba domin har ta iya tashi daga inda take zaune. Hajara kuka take tana faɗin, "Anti, kar ki mutu dan Allah, ku yi haƙuri." Jikinta a mace ta ce, "Ba zan mutu ba Hajara, samo min ruwa na sha, kishirwa nake ji." Hajara ba ta son matsawa daga gurin Munira, amma hakan ta tashi, ita ma duk ta ɓaci da jinin. Munira ta ɗauko mata ruwan ta bata ta sha. Idanun Munira ƙoƙarin sake rufewa suke. A hankali ta ce, "Hajara, kar ki bar na yi bacci kin ji, ki kira min Lovely. Na kira shi anti, ban same shi ba, yanzu wayar ma gaba ɗaya ba ta shiga. Na samo mana motar haya mu karki asibiti. Na samo mana motar haya in kai ki asibiti." Dafa ta Munira ta yi ta ce, "Ba na so ki yi nesa da ni, miƙo min wayar na gani." Bata wayar Hajara ta yi tana share hawayenta. Buɗewa ta yi ta karanta messages ɗin da ya turo mata. Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Lovely, me yasa zaka bar ni a wannan yanayin?" Suna zaune ita da Hajara cikin jini suna ta kukansa har Munira ta samu ciwon har ta samu ciwon ya sake ta ya ɗan ragu. Tashi ta yi ta nufi toilet ta gyara jikinta. Ita ma Hajara take ta cire kayan jikinta ta sauya, ta dawo da ta yawo ta gyara wurin. Tea ta haɗo wa Munira, sannan ta tambaye ta ko tana son wani abu ta dafa mata. Ta ce a'a, ita dai ta zauna gefen ta kawai. Sai a wannan lokacin ta lura kamar Hajara ba ta jin daɗi. Tambayar ta yi, Hajara ta ce ta tashi da ciwon kai ne sosai, amma yanzu da sauƙi. "Kin tashi da ciwon kai ko kuma kika zo kina taya ni kuka? Hajara, akwai Panadol a wancan durowar, ɗauko ki sha. Kin ci abinci?" Girgiza kai Hajara ta yi. Munira ta ce, "Akwai yogurt a fridge, ɗauki ki sha, sai ki sha Panadol ɗin." A hankali Hajara ta furta, Anti, ke fa me zaki ci? Girgiza mata kai Munira ta yi ta ce, "Ba zan iya cin komai ba Hajara, ke dai ki sha maganin, yanzu Lovely zai dawo, na sani sai ya kai mu asibiti duka." Yogurt ɗin ta ɗauka da cups ta zuba ta sha, sannan ta kai wa Munira, ta dinka roƙonta ta sha har sai da ta amince ta karɓa ta sha. Zaman jiran Yusuf suke har la'asar bai dawo ba. Duk da Munira ta san cikinta ya riga ya zube, amma ciwon da take ji yana damunta. Yusuf bai dawo ba sai dare. Haƙuri ya hau baiwa Munira, ya ce wai wayarsa ce ta ɓace cikin kaya, shi yasa bai kira ta ba. Cikin kuka ta sanar mishi da abin da ya faru, ya ɗan nuna damuwarsa, sannan ya ce da safe zai kai ta asibiti. Da safen ma ficewa ya bar ta a gida, wanda hakan ya yi mata ciwo sosai. Sai da ta yi kwana 2 bai kai ta asibiti ba, tana cikin matsanancin ciwo ya taso. Ta ga ba za ta iya jurewa ba, ta hana idanunta bacci, ta zauna a falo tun asuba tana jiransa. Ganinsa ta yi ya fito yana sanda, kunya ce ta kama shi ganinta a zaune. Cikin takaici ta ce, "Lovely, akan lafiyata kake min haka? Mene zai ragu a jikina dan ka kai ni asibiti? Ina shan wahala sosai. Menene matsalar dan ka kai ni asibiti? Na sani my queen, amma ki yi min afuwa, ina sauri, azahar zan dawo, I promise." Fita ya iya barta tana tunanin halayensa da ya fara a kwanakin nan. Ganin ba za ta iya jurewa ba yasa ta kira Hajara, suka hau motar haya suka nufi asibiti. Bayan ta musu bayanin, doctor ya dan ya tabbatar mata zubar da jinin da ta yi, cikin ya zube, sannan aka mata scan, ultrasound scan ya mata, ya ce, "Kin yi miscarriage baby ɗaya wanda remnant ɗinsa na mahaifarki, sai kuma ɗaya bebin da bai fita ba ya fara lalacewa, shi yasa kike wannan ciwon." Ƙwalla ce ta cika idanunta ta ce, "Doctor, kana nufin twins ne a ciki na?" Nuna mata scan ɗin yayi, duk da ba fahimta za ta yi ba, ya ce, "Wannan shine bebin da ya lalace, wancan da kike gani kuma raguwar wancan bebin ne da ya fita." Hawaye na bin fuskarta, ta ƙurawa screen ɗin idanu tamkar hakan zai dawo mata da yaranta. Cikin tausayawa daktan ya ce, "Ki daina kuka, haka Allah ya kaddara, kar ki damu, za ki samu wani in no time." Bayan doctor ɗin ya yi mata duk abubuwan da ya kamata, ya bata magunguna, ta tafi gida. Tunda ta ɗauki hanyar gida take tunanin akwai lauje cikin naɗi a miscarriage ɗin da ta yi. For 2 weeks Yusuf baya kula ta saboda ta ce tana da ciki. A jiya ya dawo da faran-faran ɗinsa, ya bata lemo ta sha, wanda sai a yanzu ta lura da cewa ko kof ɗaya bai sha ba. Ko dai magani ya zuba mata a cikin lemon saboda cikin ya zube, tunda ya sanar mata baya son haihuwa. A'a, Yusuf ba zai taɓa mata haka ba. Amma idan har da gaske ya dawo yana son cikin, me yasa a lokacin da take cikin ciwo ya kasa kai ta asibiti har yake ficewa ba tare da ta sani ba? Wani irin mutum Yusuf ɗin nan yake son ya koma? Bayan ta koma gida ta ɗauki wayarta ta dinka browsing hotunan twins, tana kallo tana share ƙwalla. Hajara na ganin ta a cikin damuwa, sai dai bata san ta yadda za ta cire mata wannan damuwar ba. Takurewa ta yi ta ce, "Anti, ki daina kuka." "Dole na yi kuka Hajara, twins fa na yi barin su kuma gaba ɗaya, a kalli ki ga yadda waɗannan yara suke, bas baki sha'awa ba?" Kallon wayar Hajara ta yi ta ce, "Sun yi kyau anti, amma kin ga kan wancan kamar ludayi." Munira bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba. Sake kallon yaran da aka aske wa gashi. Wani hoton ta sake nuna Hajara, ta kalla ta ce, "Anti, yaran ki ai sun fi wannan kyau. Kin ga fa fuskar ta kamar mai tamowa." Dariya Munira ke yi har da riƙe ciki ta ce, "Hajara, baki da dama. Ke duk waɗannan yaran basu miki ba?" "Eh to, gaskiya dai basu min ba, amma mu ga wani." Zama ta yi gefen Munira tana kallon hotunan, aka zo kan wasu twins babies masu ƙiba. Dariya Hajara ta yi ta ce, "Kamar biredi bugun ƙato." Haka suka yi ta yi kallon pictures na yara tana baiwa Munira dariya. Sai da suka gama ta ce, "Anti, kin ga waɗannan jariran masu jar riga da jar bandana? Insha Allah irin su zaki haifa. Ni sai na gama kuna kama. Sannan wannan suma masu blue ɗin riguna da fararen takalma masu gashin nan su ma sun yi kyau. Yauwa, sai masu riga da wandon nan wanda suka dafa juna suna dariya, su ma sun yi kyau." Murmushi Munira ta yi ta ce, "To mazan fa Hajara?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Duk basu mun ba. Ɗaya ne ya yi min shi ma dan ɗaya ne ba biyu ba. Kuma ya yi tulele da yawa, idan kika haifi irinsa na ɗauka ai kayar da ni zai yi." Ci gaba suka yi da hirarsu cikin jin daɗi. Munira tana jin damuwarta na raguwa sosai ta dalilin Hajara. Da ita kaɗai ce a gidan da bata san halin da za ta shiga ba. Tas ta yi wa Yusuf ta sanar da shi abin da ya faru a asibiti domin ya daina ɗaga kiranta idan ya fita aiki. Suna zaune suna kallo ya shigo, fuskarsa a murtuke ya zauna. "Sannu da zuwa," Munira ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. A ciki ya amsa da yawwa, sannan Hajara ta mishi sannu da zuwa, ita ma ta nufi ɗakinta. Tana barin wurin ya ce, "Kewa kika tambaya kika fita?" "Ban ganewa na tambaya na fita ba. Lovely, tun yaushe nake cewa ka kai ni asibiti tunda na yi miscarriage ɗin nan, bleeding nake sosai, ga azabar ciwon mara, amma sai ka silale ka fice tamkar na ce ka yi min wani mummunan abin. So kake kar na je a duba lafiyata na mutu? Amma na ce ki jira ni zan kai ki. Me yasa zaki fita ba tare da izini na ba?" Eh, cike da mamakin faɗansa mara tushe ta ce, "Lovely, ko addini ya yi wa mace sauƙi akan rashin lafiya. I was carrying twins Lovely. Ɗaya ya fita, ɗayan kuma ya lalace a jikina. So kake ya zauna sanadin lalacewarsa ya kashe ni? Baka ma damu da damuwata ta rashin yarana ba Sai fitar da nai ban damu da su ba, ke kika ɗauki cikin su, saboda haka menene nawa a ciki? Kar ki sake fita ba tare da izini na ba, ko kuma ki ga mummunan ɓacin raina. Cike da takaici ta ce, "Ka bani mamaki Lovely, wallahi I'm really disappointed in you. Zuciyata tana faɗa min da hannunka a miscarriage ɗin da na yi." Tashi yayi tare da yin kanta a fusace. Cikin ɗaga murya ya ce, "Da hannuna sai me? I told you I hate babies, I hate them. Kuma ni gidana babu haihuwa, bana so." Tashi tsaye ta yi ita ma ta ce, "That is impossible. You can't have random sex with me sannan ka ce min ba za ka haihu ba. ‘Ya'ya rahama ne, kai da a ce kai da ba a haihuwa za a haife ka ne? Ni matarka ce, kuma as long as you pleasure yourself with me, sai na yi ciki na haihu. Haka kika ce ko? To za ki gani." Ya faɗa tare da jin tsaki ya nufi ɗaki. Kifewa ta yi a wurin tana kuka tana faɗin, "Why, Lovely, why?" Zama ta yi sai da ta yi cooling down, ta yi wa kanta faɗa kan abin da ta yi bata kyauta ba, bai kamata ba tana cacan baki da mijinta. Tashi ta yi ta je ɗakin ta same shi kwance da waya a hannu. Wardrobe ta nufa ta cire kayan jikinta, har wani jan time take don ta ga ko hankalinsa zai juyo gare ta, amma ko kallon inda take bai yi ba. Har ta saka night, taku take hankali ta nufe shi tare da ɗaura kanta a kafaɗarsa tana shafa fuskarsa ta ce, "Lovely, I'm sorry." Tsaki yayi tare da ture hannunta daga fuskarsa. Komawa kan shi ta yi tare da straddle ɗinsa ta ce, "Na sani ban yi daidai ba, amma dan Allah ka yi haƙuri, ka ji Lovely? Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa." Pecking lips ɗinsa ta yi tare da sakar mishi murmushi. Fuskarsa a murtuke ya tashi tare da ɗauke ta daga kansa ya yi ficewarsa daga ɗakin. Bata karaya ba ta sake bin sa falo, nan ma ya kore ta. Haka ta koma ɗaki jiki a sanye ta zuba tagumi. Har yanzu ba su rufe shekara ba amma sun fara irin wannan faɗa. Ina laifi ma a ce an yi shekara? Sun ɗauki week guda ba sa kula juna. Ko ta yi ƙoƙarin yi mishi magana sai ya ɗaga mata hannu ya ce baya son hayaniya. Abin ya dame ta sosai, duk hanyar da za ta bi ta ga ta ja hankalinsa ta yi, amma sai ya nuna bai san tana yi ba. Wannan yanayin ya sa zaman falo gaba ɗaya baya mata daɗi, sai dai ta yi zamanta a bedroom, idan ya ga dama ya shigo, idan ya ga dama ya fita wani ɗakin. Shi kuwa Yusuf, dan fitar da yake yi a kai ya kai dare ya sa idanunsa suka fara gane mishi rayuwar da ya bari a baya. A lokacin da yake dawowa gida a lokacin kasuwar bariki ke fara ci a yankin da yake. Mata daban-daban, Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba, haka yake wucewa yana kallon su a duk daren da ya biyo wannan hanyar. Sai dai a yanzu burinsa ɗaya, Hajara. Zai ci gaba da buɗewa kansa hanya har sai ta zama yadda yake so, sannan ya gabatar da manufarsa ba tare da ita kanta ta san me yayi ba. Har mafarkin wannan ranar yake yana fasaltawa a zuciyarsa. A ranar Coke ya siya ya saka mata maganin bacci kamar yadda ya yi wancan, sai dai wannan dose ɗin ma ya fi wancan yawa. Yana koma ya yi sa'a Munira ba ta falo. Ɗakin Hajara ya buɗe ya danna kai, tana zaune da hijab a jikinta tana homework. Gaida shi ta yi, ya amsa da fara'a, sannan ya miƙa mata lemon ya ce, "Kina sha kina aikin ki, kin ji? Na samo miki mai sanyi." Godiya ta yi ta karɓa ya fita. Sanyin lemon ya yi mata, dama gashi ta gaji. Buɗe lemon ta yi ta kai bakinta har da lumshe idanu saboda yanayin sanyi. Homework take tana shan lemon ta har sai da ta shanye shi tas. Tana shanyewa ta fara jin kanta na juyawa. Ko homework ɗin bata kammala ba ta rufe ta nufi katifarta tana kwanciya, bacci ya ɗauke ta. Yusuf na jira a falo, sai da yayi awa guda ya san maganin ya ɗauke ta sosai, sannan ya tura ƙofar ya shiga. Da hannunsa yake bin duk wani sashi na jikinta. A yau ko ƙwaƙƙwaran numfashi bata yi ba balle ta motsa. Gaba ɗaya bata san me ke faruwa ba. Hannunsa ya saka a ƙasanta yana tura a hankali sai da ya zo daidai yadda ya san ba za ta yi hurting sosai ba, sannan ya bari ya tashi ya fita. Washe gari Hajara gaba ɗaya kasa farkawa ta yi daga bacci. Munira ganin ta kira sunanta bata amsa ba yasa ta fito domin duba ta. Samunta ta yi tana bacci ta tashe ta, buɗe idonta ta yi ta kalli Munira ta koma ta kwanta. Jijjiga ta Munira ta yi, "Za ki tashi, za ki makara a school Hajara. Sai da na ce kar ki kai dare kina homework." Wasu maganganu Hajara ke yi wanda san Munira bata gane su ba. Ruwa Munira ta ɗauko ta zuba mata, sai a lokacin ta farka a firgice. Kallon Munira ta yi ta tashi tsaye, sai kuma ta koma ta zube tana riƙe kanta. A ranar bata je school ba saboda azabar ciwon kai da take yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku.